Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi, littafin Dajin Shiga da Shiri. Za ku tashi daga inda muka tsaya, amma kafin nan kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Lokacin da ɗaukacin dakarun aljanun nan suka zubar da makamansu game da durƙushewa bisa gwiwowinsu, suka ɗaga hannayensu sama, alamar sun miƙa wuya, sai Yarima Bilhamu da Sadauki Shawwal suka rabka kabbara, kawai sai suka ji Sarauniya Lazara ita ma ta ɓirka kabbara. Hakan na faruwa sai ɗaukacin jama'arta, maza da mata da yara da manya, su ma suka rankaɗa kabbara. Sarauniya Lazara ta dafa kafaɗar Yarima Bilhamu ta ce, "Na gaida dillalin mutuwa, kuma na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Ubangijin Musulunci." Murna ya kama Yarima Bilhamu, take ga baki ɗaya har aljanun nan suka miƙa wuya, suka rankaya cikin birnin Tumfa domin a yi bikin ƙarfan Musulunci a ƙasar baki ɗaya. Duk wannan abin da ke faruwa ga dakarun Sarki Jahurul Karni yana gani ta cikin madubin tsafinsa. Ya takarkare, ya kwarara ihu, ya zagi rana, kana ya zagi wata, ya miƙe ya kama sambatu ya ce, "Tabbas yaran nan tsinannu ne kuma hatsabibai ne, domin su sun fi aljani shaiɗanci." Wazirinsa Himarul Ƙarni ya ce, "Ya shugabana, lallai ya kamata waɗannan yara uku da suka kashe mana dakaru mu tura musu dakaru na musamman domin su kau da su a doron ƙasa." Sarki Jahurul Karni ya ce, "Ba su uku ba ne shaiɗanun, su huɗu ne." Waziri Himarul Karni ya ce, "Amma yara uku muka kalla." Cikin kakkausan murya Sarki Jahurul Karni ya ce, "Da fari mun kalli yaro Yarima Bilhamu, wanda ake yi ma take da dillalin mutuwa, yana da gargazan jama'armu. Bayan ya kashe su baki ɗaya sai ya yi tafiyarsa. Sannan jama'armu sun shiga dajin shiga da shiri, inda suka yi arangama da sarauniyar dajin wacce ake ma laƙabi da Zina Zinariya, 'yar sa'a, ta yi musu raga-raga, ta yi musu wankan takubba. A ƙarshe ta tarwatsa su, ta yi tafiyarta cikin izza da nuna isa, gami da jin cewa ita wata ce. Sannan dakarunmu sun yi arangama da Gimbiya Moya mai taken 'yar zarra, ta firgita jama'armu da zarranta, ta ƙone su da wutar tsafi, ta yi gaba." Sai ya shiru ya numfasa ya ce, "A halin yanzu akwai yarinya ɗaya mai suna Jajira, mai taken Jajirtacciya. Tana cikin rijiyar halaka, ta afka kogo na biyu, ta tsinci kanta a tsakiyar wasu mahaukatan zakuna guda biyu, mata da miji ne, kuma jama'armu na nan a saman rijiyar da take kan farin dutse suna jiran fitowanta. Dole mu shaurara mu ga gwabzawar Jajira da dakarunmu. Shin za ta yi galaba a kan jama'armu kamar sauran shaiɗanun yaran, ko ko za a yi galaba a kanta? To a sannan ne za mu san matakin da za mu ɗauka a kan tsinannun yaran nan." Kawai sai madubin tsafin ya nuno lokacin da Jajira ta yi ƙundumbala ta dira rami na biyu tabɗijam. Nan fa zakunan nan suka taso mata suka sa ta a tsakiya, a tare suka dako tsalle za su yi mata ƙwaf ɗaya. Jajira ta zame, zakunan suka yi karo da juna, cikin zafin nama ta damƙi wuyar zakanyan nan ta yi sama da ita ta zabga ta da ƙasa. Namijin zakin ya sa ƙirji ya banke Jazira sai da ta yi sama ta faɗo a ƙasa, jini ya wanke bakinta da hancinta. A tare zakin da zakanyan suka daka tsalle da niyyar dira a kan Jajira. Cikin hanzari ta zame ta gungure gefe guda. Cikin zafin nama ta wawuri ƙafan zakin ta miƙe ta yi wuri-wuri da shi ta maka shi a jikin zakanyan nan. A tare zakunan suka miƙe suka farma Jajira cikin fushi, suka kai mar miyagun farmaki. Ta riƙa ƙoƙarin kaucewa, amma duk da haka sai da zakunan nan suka yi mata jina-jina. Baki ɗaya sun mata miyagun raunuka. Jajira ta fusata ta kwarara ihu ta tunkari zakunan, inda zakunan suka kewaye ta suna wani gurnani. Can suka yi wani gunji suka zaburo a guje suka daka tsalle za su haɗe ta a tsakiya. Caraf! Jajira ta ɗauki wuyan zakunan nan da ƙarfin tsiya ta gwama su da ƙarfin tsiya ta gwara zakunan tabɗijam. Wani kaya sai amale, wani jaki Ai baki ɗaya sai wuyan zakunan ya karye, jini ya kwararo ta bakunansu da hancinsu kamar tsumma. Haka Jajira ta yi watsi da su, sai ta ji wata murya na cewa, "Da kyau 'yan mata Jazira, uwar mazaje, kin gama aikinki. Ki ɗauki farar layar da ke gabanki, ita ce za ki nuna a ƙoƙo na uku inda wuta ke ci balbal. A wannan ƙoƙon ne hular da kika zo nema take. Lallai in dai kin nuna wannan farar laya, komai zai zo miki cikin sauƙi." Jazira ta ɗauki farar layar ta yi gaba ta fito sannan ta tunkari ƙoƙo na uku. Tun daga nesa take jin hucin wutar har ta ƙarasa, amma lokacin da ta nuna layar nan kawai sai wutan nan ta mutu. Sai ga hular Sarki Maliku Saifi a kan wani farin dutse. Hula ce mai tsananin kyau domin an sana'anta ta ne da kumfar zinari. Take Jazira ta ɗauki hular kuma ta sanya ta a kanta. Kawai sai ta riƙa jin ana rangaɗa ƙuda ko ta ina, kuma aljannu suna rera mata kirari. Lokacin da Jajira ta zo fitowa a wannan shu'umar rijiya sai ta raina kanta, domin tsayin rijiyar da kuma faɗinta ya wuce misali. Ta jarraba dukkan hikimanta amma ta kasa fitowa. Sai ta koma gefe guda ta yi dogon nazari, kawai sai ta yi murmushi, ta ciro bakanta da ta samo a rami na farko, ta ɗana kibbau ta cilla shi sama. Kibbau ɗin nan ya sama ya nufi ƙofar fita. Abinka da shu'uma sai ta kwarma ihu ta daka tsalle ta yi bayan kifiyar nan ta riske shi ta kama kifiyar ya ci gaba da sama da ita alhalin tana riƙe da shi. Tsawon daƙiƙa 40 sai ya je tare da Jajira jajirtacciya. Ya waje. Tana dira a bisa farin dutse sai ta tsinci kanta a tsakiyar aljannun annoba, dakarun Sarki Jahorul Karni. Lokacin da Jajira ta diro a tsakiyar aljannun annoba sai ta ƙare musu kallo tana tsugunne, ta gansu wasu ɓarka-ɓarkan aljannu ne masu ƙiran al'umman farko, ga wasu kafta-kaftan ƙaho a kawunansu kamar raguna, sannan suna da dogayen bindi, yawansu zai kai 70,000, suna ɗauke da miyagun makamai wanda Jajira bata ma taɓa jin labarinsu ba. A hankali ta miƙe sannan ta ɗaga ta ce, "Ya ku waɗannan halittu, lallai a sani na babu wata gaba ko fitina a tsakaninmu, domin ni ban ma taɓa ganin ku ba. Saboda haka kar ku ƙetara iyakarku, lallai ku yi abin da ya kawo ku farin dutse, ni kuma zan yi abin da yake gabana." Kawai sai ɗaukacin aljannun nan suka kama babbaka dariya, suna bubbuga makamansu a ƙirarensu. Lamarin ya fusata Jajira, ta kwarara ihu sannan ta fidda wani majaujawa ta jefa, take ta yanko kan aljannu 10 suka zube ƙasa matattu danƙari. Dole ƙanwar naƙi fitsarin biri ta tsaya ga irinsa, inda ta kai in ta kai ga gwaggon biri sai dai buzunsa. Cik aljannun nan suka daina dariyan nan suka kalli gawawwakin 'yan uwansu, sai suka kwarara ihu. Babban su mai suna Shugaba Udaza ya daka ma Jajira tsawa kafin ya magana. Jajira ta riga shi ta ce, "Kai wawa, ashe tun a farko ban gargaɗe ku ba cewa ni da ku kowa ya tsaya a iyakarsa?" Ta zare baƙar takobi ta ce, "Na kashe 'yan uwanku tamkar karnuka, kuma ina yi muku kashedi. Kada ku ce za ku ɗau fansa domin ba za ku yi nasara ba." Ran aljannun nan fa ya ƙara ɓaci, suka tunzura suka hasala da jin kalaman Jajira. Sai suka ɓarka ihu suka yi kanta gaba ɗaya. Jajira ta yi murmushi ta ce, "Wato kun zaɓi mutuwa a kan ku rayu." Ta ɗaga murya ta ce, "Ku taho domin karɓar mutuwa." Sai da suka zo dab da ita sai ta daka tsalle, duk yawansu sai da ta tsallake su ta dira a bayansu. A tare aljannun nan suka juyo a hasale. To a nan ne kuma suka yi arba da mutuwa, domin tuni Jazira ta ɗauko baka da kwarinta ta ɗana kibbau sama da 1000 ta watso ma aljannun nan lokaci guda. Ho ho, in ajali ya yi kira tabbas ko ba ciwo sai an je. Domin kamar annobar iska haka kibbau ɗin nan guda 1000 suka fasa tawagar aljannu, suka fasa ƙirazansu. Tsananin masifa, wata gagarumar wuta ma'abociya ruruwa ta tashi ta riƙa babbake jama'ar aljannu suna ƙonewa ƙurmus. Inda Jazira ta riƙa wani tsalle tana tashi sama tana watsa miyagun kibbau a cikin rundunar aljannun nan, tuni komai ya ɗame. Ɗaukacin jama'ar aljannu suka kama da wuta ta ko'ina. Shugaba Udaza hankalinsa ya tashi, ranshi ya ɓaci Wannan masifa da Jajira ta kunna ma tawagarsa, sai ya ɓarka ihu shi da wasu dakarunsa na musamman su 1000 suka tashi sama suka yi arangama a Jajira a sama. Nan fa yaƙin sama ya sarƙe, a hasale aljanun suka kai mata sara da suka, inda ita ko ta riƙa kaucewa suna saran iska. Aljanun suka ƙara ƙaimi da matsawa suka takura wa Jajira suka ƙuntata ta a sama suka yi mata dum a tare wasu aljannu uku suka lafka mata sara, ɗaya ya datsa mata takobi a kafaɗa, ɗaya ya sare ta a ƙirji, inda na ukun ya soke ta da tsirin takobi a cinya. Duk sun huda ta kuma jini ya yi tsartuwa a sama tsananin zafi da zugi sai ga ta kwarara ihu jiri ya ɗibe ta ta yi ƙasa. Jama'ar aljannu suka biyo ta da miyagun sara da suka, inda Jazira jajirtacciya ta riƙa karewa har suka duro ƙasa babu wanda ya nasarar yankanta. Ta ja da baya aljannu 1000 suka yi sahu, Jazira ta ƙare musu kallo. Shugaba Udaza ya daka mata tsawa ce, ke shaiɗaniya, lallai ki sani a yau dole ne ki ɗanɗani ɗacin mutuwa sakamakon kashe min dakaru da kika yi. Jazira ta yi murmushi ta ce, kai la'ananne, lallai ku ina kallon ku ne a matsayin gawawwaki, domin ko ba za ku ƙyale ko domin ko ba za ku ƙyale ni ba, ni ma ba zan ƙyale ku ba. Tabbas dole ne mutuwa ta zaɓa ko ni ko ku. Ta ɗaga murya ta ce, ko da yake ku ba kwa da zaɓi domin mutuwar ku dole ce, ku taho a tare kuma a lokaci guda. Suka afka mata inda ta yi wani tsalle gami da alkafura ta dira tsakiyarsu. Kayya, wuyar aiki ba a fara ba. Maso ɗan ƙwarai ya nemi isarsa domin diran da Jazira ta yi a tsakiyar aljanun nan kamar ɓarnan aradu, ta fille kan aljannu 100, ta soke 100, ta karere 100 danƙari. Nan fa sabon yaƙi ya kaure, sai dai a wannan karon lissafi ya canza domin duk lokacin Jajira ta kai sara da baƙar takobi sai ta tura aljannu 10, 20 lahira. Ana wannan artabo ne Jazira ta yi arba da shugaba Udaza tamkar fitan numfashi ta tsira matsinin mashi a maƙogwaro. Bai sami damar ihu ba sai dai ya silale ƙasa matacce. Ganin haka ragowar aljannu 300 suka zubar da makamai suka juya a guje domin neman tsira da rayuwarsu. Jazira ta girgiza kai ta ce, kai tsinannu, lallai fa ba za ku tsira ba, dole ne ku mutu. Ta zaro bakanta ta ɗana sannan ta ƙwala musu kira, kayya ajali mai tadda na zaune. Kawai sai su 300 nan suka tsaya sannan suka juyo, ai a lokacin ne suka yi turali da mutuwa domin tuni Jazira jajirtacciya ta watso kibbau 300. Daidai ji kake fu masifa ta sauka musu, take suka ƙone ƙurmus. Tsabar gajiya ta durƙushe a gurin bisa gwiwowinta tsawon daƙiƙa 40 ba ta motsa ba. Can ta motsa ta ɗauko gorar ruwanta ta kafa a baki ta kwankwaɗa, sai da ta miƙe kai tsaye ta nufi ƙatuwar bishiyar nan da ake ma laƙabi da uwar ƙwanƙwamai domin ta ɗauko sarƙan sarauniya Sima mai ɗauke da wasu sirrikan tsafi 40. Duk abin da ke faruwa Sarki Jahurar Ƙarni na gani ta madubin tsafinsa. Ko da ya ga yadda Jajira jajirtacciya ta tarwatsa jama'arsa ta tura su kiyama, sai ya kwarara ihu ya kalli wazirinsa Waziri Haimar. Ya kasa magana sai huci kawai yake yi tamkar wani baƙin kumurci. Can waziri ya numfasa ya ce, ranka ya daɗe, waɗannan yara shaiɗanu ne kuma hatsabibai ne, sannan su fa annoba ne, amma ina ganin Jajira ta fi su haɗari. Sarki Jahurar Ƙarni ya ce, a'a, dukkansu suna da haɗari, amma mafi haɗarin cikinsu shine Yarima Bilhamu, domin shi ɗan gado ne, dillancin mutuwa, shiga haɗari, cin galaba ɗabi'ar ahalinsu ne, sannan shi baya tsafi, yana taƙama ne da abin bautansa, wato Ubangijin Musulunci. Kuma babban haɗarinsa shi ba burin shi ba ne ya kashe maƙiyi, a'a, ƙoƙarinsa ya ribaci zuciyar maƙiyi ya koma masoyi. Don haka ya fi Zinariya, Jajira da Gimbiya Moya haɗari. Ya ce, amma za mu yi masa shiri na musamman. Sarki Jahurul Ƙarni ya ce, lallai zan shirya ma yaran nan gadon mutuwa, tabbas sai na kashe su ɗaya bayan ɗaya. Kawai sai ya saɓi suɓurɓuɗo kalaman tsafi game da surƙulle, kawai sai ya ɓace ɓat ya bar Waziri Himarul Ƙarni. Al'amarin Zina kuwa ita da Zaki Muljan Suka tunkari ƙoƙon Dodo Zardudu da matarsa Mazduda. Ba su haɗu da wani tashin hankali ba tsawon kwanaki 90. A rana ta 91 ne suka isa wani yanki mai tsananin duhu da sarƙaƙiya. Ko da Zina ta ga wannan yanki sai ta sha jinin jikinta, domin ta san akwai matsala a wannan yanki. Ga shi babu wata hanya, dole ta wannan yanki za su bi. Sai ta ce da Zaki Muljam, "Kai zakin fama, lallai ka samu natsuwa kuma ka kasance cikin shiri, lallai akwai wasu halittu a cikin wannan duhuwa." Ta sauka a kansa, sannan ta ɗaura hannunta a bisa kan takobinta da take soke a ɗamaranta. Sannan suka dirfafi rinkin, suka shiga rinkin, suka yi tafiya mai nisa tsawon sa'a 2 babu wani ƙwaƙƙwaran motsi, sai da suka kai tsakiyan duhuwa. Kawai sai wasu gajerun mutane masu ƙiran turmi suka riƙa ketowa suna fitowa a cikin sarƙaƙiya. Mutanen nan suna da tsananin kauri da faɗi, amma ba sa da tsayi, sai dai suna da makamakan kai kamar bakan daddawa hoɗijan. Idanun mutanen nan kwandal-kwandal tamkar lemo jajir kamar garwashi, haƙoransu ga su nan gatsau babu kyan gani, babu sutura a jikinsu, haka suke tsirara, kawai sun sutura al'auransu ne a cikin gora mai tsayi, suna riƙe da wasu dogayen masu da baƙar garkuwa. Mutanen suka zagaye Zina suna muzurai gami da wasa baki, kai da ganinsu ka san maciya naman mutane ne. Suka riƙa zagaye Zinariya da Zaki Muljam. Zinariya ta daka wa mutanen nan ta ce, "Kai tsinannu, lallai a matsayina na sarauniyar wannan daji ba na so in kashe ku, kawai ku kama gabanku matuƙar kuna so ku rayu." Wani dandaƙeƙen ƙato ya daka ma Zinariya tsawa ya ce, "Ke yarinya, sarautar wannan dajin ya fi babanki ma balle ke, 'yar ƙaramar alhaki." Ya gwamnati da tsinin mashinsa ya ce, "Ki sani na daɗe ina bibiyar ki a wannan daji amma ba na samun dama, amma yau gashi na samu." Ya ƙwalla ihu ya ce, "Zakin da ya shekara yana farautar nama bai samu ba, yau ya samu, za mu ga yadda naman zai kuɓuce masa." Jin haka sai Zinariya ta taimaki ta dubi Zaki Muljam ta ce, "Kai zakin fama, lallai waɗannan dabbobin ba sa buƙatar rayuwa, kawai dai mu kashe su domin rage cuta a bayan ƙasa." Ta dubi shugaba Mulgu ta ce, "Kai wawa, kai da jama'arka ku taho in sada ku da ajalinku." Shugaba Mulgu ya ƙwalla ihu ya yi ma jama'arsa wasu sarƙaƙƙun magana, kawai sai suka yi gunji suka rufar ma Zinariya da Zaki Muljan. Take yaƙi ya ƙullu, masifa ta wanzu. Tabbas Zina ta sha mamakin ƙarfin dantsen mutanen nan, domin sun yi matuƙar jikkata ta, amma sun kasa yi mata tabo. Ita ma kuma ta kasa yi musu rauni, domin kaifi da tsini ba sa ratsa jikunansu. Haka ta kasance tsakaninsu da Zaki Muljan, inda suka riƙa kai masa suka da duka da garkuwa, amma sai ya riƙa rillewa yana sa ƙirji yana bangaje su. Tabbas duk wanda Zaki Muljan ya bangaza sai ya faɗi ƙasa warwas kamar ya mutu, amma da ya samu daƙiƙa 2 a kwance zai miƙe ya ƙwalla ihu ya ƙara faɗawa fagen daga. Haka Zina inda ita ma idan ta sa ma ƙato naushi ko ta tokare shi to fa sai ya suma, amma daƙiƙa 2 zai tashi ya koma filin daga. Haka kuma in ta karta ma ƙato sara ko suka sai ya ga wani tartsatsin wuta ya tashi tamkar tasa da ƙarfe. Wannan lamari ya tashi hankalin Zinariya, ta ƙare nazarinta da tunaninta a kan mutanen nan, ta rasa lagonsu. Ana cikin haka ne wani ya zabga mata sara a ka, kan ya fashe tsananin zafi sai da Zinariya ta kwarma ihu. Wasu mazaje huɗu suka yo mata suka gami da duka da garkuwarsu a tare cikin zafin nama ta yi ƙasa tamkar walƙiya. Zinariya ta kai musu wani bahagon sara ta ƙasa, cikin sa'a ta zabtare mazaƙutarsu da ke cikin goron nan. Mazaje suka saki makamansu gami da rabka ihu, tuni jini ya ɓarke, take suka wuce lahira danƙari. Aiko da Zinariya ta samo lagon mutanen nan sai ta yi murmushi, sannan ta tsala ihu ta far musu da wani irin yaƙi mai taken mutuwa dole. Ta kai komo a tsakaninsu tana zabtare al'auransu, mutuwa na take mata baya.
In ta sara ta kwashe su ta watsa lahira, tabɗijam. Zaki Muljan ya ga hanya, sai ya sa ƙirji ya banke ƙato ya baje a ƙasa, sannan ya dake tsalle ya dira a kansa, ya sa baki ya cizge masa mazaƙutarsa. Ho-ho! Ai tuni masifa da bala'i ya saukar ma gajerun mutanen nan, mutuwa suka riƙa yi kamar ana rabtansu ana watsa su kiyama. Cikin daƙiƙa 30 suka zamo shaura. Ko da suka ga za su ƙare, sai suka bazama daji a guje. Zaki Muljan ya yi bayansu a guje, sai Zina ta yi tsawa ta ce, "A'a, zakin fama." Ciki ya tsaya ya juro gare ta. Ta shafi kansa ta ce, "Duk wata halitta da ke wannan daji tana ƙarƙashin ikonmu ne, kuma tana cikin amanarmu ne. Kare lafiyarta da rayuwanta namu ne. Kawai za mu kashe su ne idan sun nemi namu rayuwa, domin rayuwarmu ta fi nasu amfani." Zaki Muljam ya yi wani gunji gami da kaɗa kai. Zina ta ce, "Da kyau namijin fama." Ta yi tsalle ta haye bayan ta ce, "Mu je sarkin dawa." Sai ya ci gaba da keta daji. Al'amarin Gimbiya Moya kuwa, tun bayan da ta hallaka dakarun Sarki Lamaruzu mai duniya na birnin Bangus, sai ka tattare mazajen wannan ƙauye ta haɗa dakarunta 40, ta kama ba su horon yaƙi na musamman tsawon kwana 7, tana musu mugunyar horo, inda tsabar wahala sai da dakaru 100 suka mutu, sannan ta samu dakaru 10,000. Gimbiya Moya ta tsayu a gaban dakarun ta ce, "Ya ku mazaje, lallai ku sani kun samu horon yaƙi ne wanda samun irinsa zai yi wuya. Ku sani a halin yanzu ku tamkar annoba ce ga mutanen duniya, domin kaifi da tsini ba zai yi tasiri a jikinku ba, sannan ba kowane tsafi ne zai yi tasiri a kanku ba." Ta ci gaba da cewa, "Lallai daga yanzu yaƙin duniya ya soma, domin duk wani gari, birni ko ƙauye da za mu ratsa shi, zan yaƙi garin, in kare mazajensu in haɗa da nawa, domin so nake kafin in isa birnin Bangus in haɗa baƙar runduna ta aljanu da mutane sama da miliyan 1000." Ta kwarara ihu, jama'ar ta suka ɓarka da ce, "Mu je." Take suka saki linzamin dawakansu suka yi yamma. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku littafin Dillalin littafin.